Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Awa 10 da suka huce, Honorable Abdul ya sa wani, wato muhawara zan ce, ko kuma dai wani bayani wanda aka ce yana da amfani ga musulmai a cikin TikTok nashi. To, 'yan uwana musulmi, ina jin tausanku. Wato a ce mutum bai iya cin abinci kuma bai iya shaƙar iska, a ce yana da rai, ƙarya ake yi. Matacce ne. Ba abin da ya fi neman ilimi daraja. Da ilimi ne za a shiga aljanna, ba daga zato ba. So da yawa ina cewa idan ba an hana wa'azi ba wanda yake ba a kan sunna ne ba, wallahi ba inda musulmai za su je. Wallahi ba inda za su je. Sun riga sun lalata kansu. Yanzu don Allah, ina amfanin wannan wa'azi? Shin wannan wa'azi husuma ce ko ko mira'a ne? Menene, husuma ne ko ko mira'a? Ku je ku ba kanku ilimi. Kowane mutum, kowane lokaci sai ga an gwada littattafai, wai malami ne. Malamin mi wanda yake gina karatu bai aiki da abin da yake karantawa? Shin in Ƙur'ani ko kuma duk abin da kuke cewa gaskiya ne, me yasa Umar ibn Khattab zai ce kurun ka riƙe surori guda 10 sun ishe ka rayuwa, ka kai sallah da su? Ina sauran 1004? Ina sauran 1004? Ya ce kurun 10 ya kamata ka haddace. Ina amfanin ilimin da Abdullahi Ibn Umar ya ce harafi ɗaya, kalma ɗaya, aya ɗaya, sura ɗaya, uku ita ce kurun ko ƙarshe ko ya ce wallahi duk suna ce ka ji tsoron Allah. Ina amfanin kenan haddace Ƙur'ani? Bai da wani amfani. Nemi kalma ɗaya. Shin kalma ɗaya ɗin nan da ta ce ka ji tsoron Allah ta bambanta da sauran kalmomi 346,000? Kalmomi fa 72,000. Ayoyi nawa? 6,000. Surori nawa? 114. Yanzu ƙul huwallahu, ba san mai aya uku ba. Aya uku ta bambanta da tsoron Allah in ka karanta aya 286 na Baƙara? Duk malaman na ba san addini ba. Sai dai kurin wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a mashi kaciya. Don Allah ku ji wannan wulakanci. Ba abin da zaka tuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ka ce shi. To ƴan uwana musulmi, kun ga bayana? Ku ɗauko wannan littafin I'rabul Qur'ani na Hannas Isma'ila Nahasi, ya mutu shekara 228. Shi ne fara baku abin da ake da I'rabul Qur'an. Wanda bai da I'rabul Qur'an bai kamata ya tafsiri ba. Shekara 338 ya mutu. Wake da shi? Sai na biyu, I'rabul Qur'an na Darwish. Wallahi littafin na ɗauke wajen shekara 30 ina nema in saye shi. Yadda na je Ingila, ofis ɗin babban limamin abin nan, Central Mosque. Ina diba ba sai na ga littattafai a irin wannan shelf.
Sai na ɗauka, sai da muka yi awa 1 muna gardama da shi. Na ce zan ɗauki littafin ne in je hotel ina in karanta, zan maido maka da shi bayan kwana 2. Ya ƙiya, na ce bai isa ba. Da ya bani na maido mashi, na ce ina zan saye shi? Ya ce babu shi sai na je Egypt. Wallahi Egypt na saye shi shekara 10 da suka wuce. Mutane suna da littafai suna burge ku, ba su karatu, ba su karanta shi. Shekara 35 ba su taɓa karanta yadda ake ganin wata ba. Shekara 32 ba su san yadda ake sallar Juma'a ba. Ina amfanin ilimin da ba zai kai ka aljanna ba? To, ƴan uwana musulmi, manzon Allah ya fi ƙarfin inda, ok, manzon Allah bawan Allah ne, da ni shi duk ɗaya ne. Manzo ne wanda ya gama duk manzanci, kuma annabi ne, duk annaba suna ƙarƙashinsa, duk manzanni suna ƙarƙashinsa. To mu nemi wanda yake malamai suna ƙarƙashinsa, mun kasa yi. Wallahi na fito 2006, wallahi niyyata a zaɓe ni shugaban ƙasa akan PRP, wallahi in canza ku, in sa ku shiga aljanna, amma kun ƙiya. Sai surutu banza, surutun wofi. Ya za a ce ya ayyuhal ladina amanu, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki? In ban da wulakanci, in ban da wulakanci, manzo annabi a ce wai yana cikin ya ayyuhal ladzina amanu, wanda ke kira ya ayyuhal ladzina in tuti'u, ya ayyuhal ladzina idza tanajaytum, ya ayyuhal ladzina amanu, ina ma ta kai 89 ko 90 a cikin Alkur'ani. Ba inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu daidai take da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jagora. Fa in fa'alta, da wa ake? Fa innaka idan wa innaka latahdi, da ni ake? Latahdi sai mi? Sai bayan ya shirya ne. To da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen jagora zuwa ga aljanna ɗaya ne, ba bambanci. Al'ulama warathatul anbiya sun gaza. Al'ulama warathatul anbiya sun gaza. Al'ulama warathatul anbiya sun gaza. Sun zama al'ulama yaqdimu qaumuhum yawmal qiyamati ila jahannama. Yaqdimu qaumuhum ila abin nan, ila jahannama yawm abin nan, yawmat tagabun. To wannan abin da wannan yaran suke yi, to ba wani wallahi wanda zai iya hana su in ba ni ba, in na zama shugabanku. Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs su je INEC, su je INEC su ga Professor Amupitan. Ga wannan ba shakka mun ji shi shekaru 30 da wani abu yana wa'azi, mun kasa fahimtar yadda ake ganin wata, mun kasa fahimtar yadda ake sallar Juma'a da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine shugabanmu Amupitan. Baka isa ba, mu musulmai ne, mun fi ku yawa. To amma na ce mufti, addininmu Attaura ne. Musulunci gaba ɗayan shi Attaura ne, ba wani bambanci. Sai kurin zaɓen wace aljanna kake so. Aljanna ɗaya ce. Ni ina cewa gidana, wato gidana a aljanna zai fi gidan Umar ibn Khattab da uwar Anas ibn Malik. Menene? Ba sai na aiki ba. To mutane ba su aikin komi sai ƙara abin da karya musulunci, a ce wai su ne za a bari. Ina sarkin musulmin? Ina sarkin Kano ɗin? Ina Nigerian Supreme Council of Islamic Affairs? Haka aka ce matrukun haka suda. Ayahsabul insanu an yutraka suda. Duk gaba ɗaya ne fa, bai ce ai ayyuhal ladina amanu. To wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi a cikin ya ayyuhal ladina amanu, shi ya fi ƙarfin mu. 89 ɗin nan duk a ja a karanta su, ba inda ta gwada cewa manzon Allah na ciki.
Ya rage gare ku, 'yan uwana musulmi.